To, rashin lafiyar da haka dai ta ɗan faru ne nan bai wuce wata 2 da suka wuce ba. Asali abin daga hannunta ne haka ya riƙe in ana gab da misali auren ƙanwarta. To sai kuma sai bayan kwana guda kuma sai ƙawarta ta riƙe. Daga nan kawai sai ta faɗi ta zama unconscious, ta zama paralyzed haka. Ya zamanto babu komi nata da ka iya motsi in ba harshenta ba. Hannunta har yanzu ma yanzu da ake haka in jikinta dai baya motsa wanda ya kamata. To sai ya zamanto an nemi ma an kai ta, akwai wata ƴar uwa da ta taimaka ta kai, an kai ta asibiti. In aka ce akwai alluran da za a yi mata waɗanda zai iya ba ta lafiya ga jikinta. Allurorin kuma da tsadan su gaske, wajen 400,000 kowace guda take. To da kacar dai mun ka samu an ka sayi guda biyu, sannan aka samu wani ya taimaka an ka sayi guda biyar aka yi mata. Su likitocin sun ce za a mata guda biyar ne. Aka samu guda aka sau guda, aka ce ba za a yi ba sai an yi guda biyar, sai an haɗa guda biyar, don an ka fara ba a kammala ba akwai matsala. To shine aka samu dai aka yi mata guda biyar ɗin, kuma suka ce sai an yi guda 10. To ƙarshen ta dai waɗannan biyar ɗin an samu an yi.
Ba fim ba ne, ba wasan kwaikwayo ba ne, labarin wata 'yar uwa ne da aka dawo da ita gida daga asibiti ba don ta warke ba, sai don iyayenta ba su da kuɗin magani. Ku biyo mu ku gani.
Yara suka ce mun bata da lafiya, da yake ita Nusaiba dai haka gaskiya tana daga cikin yara haziƙai jajirtattu waɗanda dai muke ɗan ji da su dai haka a abin nan fasaha dai.
Da jiki. Sannu, Allah ƙara sauƙi. Allah ya sa kafara ne. Wannan ita ce 'yar uwa Nusaiba Abdullahi wanda take fama da rashin lafiya na wanda jikinta baya iya motsi. Sai an mata komai.
Akwai yarinya ta da take ɗan koyar da ita wata wani sana'a haka, sai tana kuka tana gaya min cewa, "Umma, baki ga halin da Anty Nusaiba take ciki ba, tana cikin tsananin rashin lafiya. Wallahi Anty Nusaiba in kika ganta sai kin yi kuka," waye waye da sauransu. Sai na tashi wasu yaran, sai na ce su je su ƙara duba jikinta. Da suka dawo su ma abin da waccan ta faɗa haka su ma suka faɗa. Sai na kasa zama. Na dawo kenan daga Abuja, sai na kasa zama, sai na je na ganta. To na je da yamma, ina ganin ban bar gidan ba sai wurin 10n dare, saboda irin halin da na riske ta a ciki da ana bin labari, gaskiya ban ɗauka abin ya kai haka ba. So da na zo na same ta ba ta iya zama, ba ta hannunta ma ba ta iya motsi da shi, sannan kuma komai dai sai an mata. Akwai abin nan miyau mai yauƙi haka yana fita daga bakinta, shi ma baya iya fitan sai an sa, sai da taimakon wani wanda yake kusa da ita ya kwashe.
Kowace rana Nusaiba idan ta tashi bata samu magani ba, ciwon ta yakan iya canzawa ko kuma ƙaruwa daga yanda yake.
Daga baya kuma sai wani likita ya zo ya rubuta immunoglobulin, wata allura immunoglobulin. So da suka rubuta wannan alluran, gaskiya dama da za su rubuta sun ce to alluran yana ɗan wahala, kuma suna buƙatan a siya na 1 miliyan lokacin suka ce mana. So a lokacin da ya yi, saboda na san ana cikin yanayi haka da sauransu, na fashe da kuka, saboda ina tunanin mahaifinta yana cikin yanayin rashin lafiya, kuma dai ga irin aurar da kanwar Nusaiba din, sannan dai na dai san akwai dai yanayi, gaskiya suna cikin yanayi. So kuma dai ban dai san ya za a yi ba. So sai abin da ya dame ni haka, sai na fara buge-bugen waya, ina gaggaya mutane cewa ga halin da yar uwa Nusaiba take ciki, kuma mahaifinta gashi ba shi da ƙarfi a wannan lokacin, shi ma yana buƙatan a taimaka mishi, dan shi ma har yanzu lafiyan shi ba ta samu bane. Har a samu dai Allah Subhanahu Wata'ala ya abun nan. Akwai abubuwa da yawa inda suka nemi a su siya din wanda zai taimaka mata. To amma gaskiyar magana, saboda kowa ya san irin yanayin halin rayuwa da ake ciki yanzu, ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Shi yasa aka ɗauko ta yanzu aka dawo da ita gida dai.
Magungunan da an ka abin ga da an ka saya duk waɗanda yake bayan an kammala kuma muka dawo gida, har yanzu dai ga ta nan wannan hannun nata ba ta iya ɗaga shi haka da kanta, sai an cira mata, kuma sai in tana iya zama haka da ko zan ba ta iya yi, kanta bai yi, amma yanzu dai yana tsaya. To har yanzu dai haka da take da ka gane ta.
Hannunki magani, Nusaiba. Yawwa, so a da ba a yin haka. To wannan shine kololuwan abin da za ta iya yi gaba ɗaya, kololuwan abin da motsa wannan hannun magani. Gaskiya yanzu Nusaiba jikinta kila zai iya cin kamar miliyan 3 zuwa 4 ma aƙalla, saboda kun ga shika ne. So ana cikin wani abun sukan ce mana ma ga wani abu wanda shi ban mu sa shi a lissafi ba, gaskiyan magana.
Kowace gudunmawa, komi ƙanƙantarta, na iya taimaka ma Nusaiba a maida ita asibiti domin ci gaba da shan magani.